Duk bayan awa 24 za ka mallaki miliyan 1. Eh, duk bayan awa 24, la ilaha illallah. Duk bayan 24 hours za ka mallaki miliyan 1. Kaga za ka mallaki miliyan 30 a cikin wata ɗaya. Yanzu a ce duk wata kana da miliyan 1 ma ya aka ce ya za ka ƙare? Bare a ce duk kullum in dai rana za ta fito ta faɗi sai ka mallaki miliyan 1. Dandanan za ka zama mashahurin mai kuɗin da sai an ce ma kuɗin jini ne, kuɗin tsafi kake yi. To ba tsafi ba ne. Wannan wani zobe ne da hadimanmu muke tasarrufi da su. Wanda wannan hadimi, wannan zoben da kake gani, hatimin da ke jiki duk bayan awa 24, hadimin da yake tasarrufi da hatimin da ke jikin wannan azurfa zai aje ma kuɗi miliyan 1. Za ka sa niyya, naira kake so ko saifa, riyal, euro, cedi, pounds, ringgit, lira ko dirham, riyal kake so, kowanne kalar kuɗi ka sa niyya. Wannan zoben da kake gani mun haɗa shi za mu aika shi wannan ƙasar ta Mali. Ɗaya Misrata, ɗaya Sabaha, duka dai na Mali ne. Wasu mutane sun ɗauka sun yi ga bayananmu kuma alhamdulillahi ɗaya ma ya ce mutumin Nijar ne, ya daɗe a Libya ya kai shekara 2 har yanzu bai samu kuɗin da zai koma gida ba. Ya ga wannan bayanan sirrin namu ya ɗauka, ya yi mana magana WhatsApp, ya aiko da kuɗi aka sai azurfar aka narka ta aka fitar mai da hatiminsa. Su ne za a aika masa su yau yau ɗin nan. Dan ƙarfe 2 ma jirgin zai tashi daga nan Najeriya zuwa Mali, zuwa Libya afuwan. To wannan zobe ne kala uku. Akwai mu'ashari. Shi mu'ashari duk bayan awa 24 sai ka mallaki miliyan 1. Shi kuma murabba'i duk bayan awa 24 sai ka mallaki rabin miliyan. Shi kuma musallisi duk bayan awa 24 sai ka mallaki 300, jaka 300 ko 300,000 ko dala 300,000 duk bayan awa 24. Mu'ashari shi ne za ka mallaki miliyan 1. Muna aika shi, muna aika shi, ana yin shi yanayin azurfar da yake ci. Tunda in babba ne dole ya ci azurfa da yawa, haka in ƙarami ne zai ci azurfa kaɗan. To shi abin da ake aikowa shi ne kuɗin da za a sau wannan azurfar a sa a haɗa a ba da a aiko. Shi ne kawai. In ba don hakan ba ma kuma wani abun in ka ce kyauta za ka yi ta aika shi ga mutane, to kowa ma sai ya nuna yana so. Kamar yadda ake cewa ba a gane maci tuwo sai miya ta ƙare, to hakan ne. Duk wanda yake buƙatar wannan zobe ya ɗauki lambar mu ya kira mu ko ya mana magana ta WhatsApp.